Kallonmu da sauraronmu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci bayan malam ya sha ruwa. Kamar dai yadda muka faɗa a farkon wannan shiri na Hasken Musulunci, za a iya aiko da tambayoyi ta waɗannan lambobi kamar haka: 0808061338535. Zan ƙara maimaitawa: 08061338535, ko kuma ta adireshinmu na imel abubilal34@yahoo.com, abubilal34@yahoo.com. Allah ya sa mu dace. Akarmakallahu, barka da shan ruwa.
Na'am.
Tambaya ta gaba tana cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna yi wa malam fatan alkhairi da fatan Allah ya ƙarfafi malam akan wannan aiki na wayar da kan al'umma da yake yi. Malam, menene hukuncin wanda baya yin sallolinsa a jam'i? Daga Sani Sa'adu Doguwa.
Narko ne babba da mutum da ina da lafiya musulmi cikakke baya sallah cikin jama'a. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya yi magana narko da yawa da wanda suke sallah cikin gida ba sa yi fita sallah su yi sallan jama'i da al'umma. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya taba ba da umarni, she kwadaita ba da umarni cewa da ba da yara da mata da suke gidaje ba, da ya hori ɗaya daga cikin sahabinsa su je su kawo masa dabi na ice, ije kona gidajen mutanen da suke ba sa shaida wajen sallah. To amma saboda yara da mata shi hankura, saboda mutanen da sun ki zuwa sallah za a ƙone gidajensu, fita ba su da gidaje.
Subhanallah. Duk da rahaman nan ta Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Za a ƙone gidajensu, ba can da suke bacci suka manta da shanin Allah ba. Bani adam Allah shi harce ka ga umarni sai ci ka yi ka ki yi. A nan gwamnatin duniya in ka ki bin doka sa ka kurkuku ake yi.
Gaskiya ne.
A dokon ka yi laifi sha doko mota tarakta zai rushe gidanka.
Gaskiya ne.
Ba shi harce ka ba, ba shi ce da ke ba, ba ya dursa ba kawai in ka yi laifi ya kai laifi sha doko jami'an sa zuwa rushe gidanka.
Ba shi ma arziki ba.
A kama ka a sa ka kurkuku. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta ƙone gidanka za a fito da mutane don baka sallah, don kai cikin titin ka zo masallaci. Kuma rayuwance saura kwana biyu ko kwana uku manzo Allah ya yunkuro zai je yi sallan jam'i shi da ya suma.
Allahu akbar.
Da ya farfado shi ya ce mutane sun yi sallah, aka ce a'a. Shi ya sake yunkurowa zai tafi, shi ya kasa.
Allahu sallallahu alaihi.
Su uku ya kasa. Shi ya ce mur Ababakar fa yusalli bin nas. Ku sa Bakar ma mutane sallah kasa waye.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi.
Aka waye gari da ya samu sokin jiki amma ya tashi baya iya tafiya. Sai na Ali na riƙe a nan, Fadar dan Abbas na riƙe a nan, ake riƙe shi kafafuwan sai na gyan kasa. Ya je kasa tsewa yake a zaune yake sallah. Sai na Bakar yake kallonsa ina koko da shi, sahabai suke koko da Abubakar don sallar jami'i bai fasa ba.
Allahu sallallahu alaihi wasallam.
Kuma mutum ya zo yana da lafiya katu kawai yake yin sallah cikin jami'i.
Ana ga sai na Umar an soke shi da wuƙa.
To saboda haka sallan jami'i babun wasa ba ne da muminin zai yi wannan abu. Allah ya kare mu. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ka kare mu da rahamarka. Mai tambaya ta gaba yana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, mace ce ta rubuto wannan tambayar. Take cewa malam, iyayena sun ce na auri wani, ni kuma ina da wanda nake so, kuma ya fi wanda iyayen nawa suka zaɓa min addini. Amma shi saurayin da nake so ya ce na bi iyayena, Allah ya zaɓa masa abin da ya fi alkhairi. Amma ni kuma wanda iyayen nawa suka zaɓa min, malam, idan na gan shi ma gabana faɗuwa yake yi. Don haka nake neman mafita, Allah gafarta malam.
Mafita ka samu abokanan iyayenki da mutanen da suke jin maganar su a tattauna da su. Ba aure dole wanda ranki baya so. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in za a aura yarinya budurwa wanda ba taba aure ba a neman izininta.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Aka ce ya za ta gana, ya za ta a gani Yardanta da rashin yardanta. Ce kun ga ya shiru ta yarda ne.
Na'am.
Saboda haka wannan maganan ba da banza shugaban talikai faɗe shi ba sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya za a yi tana gan wanda ake sa hada su fargaba mata ke in ta zo ta kashe kanta fa.
Gaskiya ne.
So nawa muka ji yarinyar ta shake kanta don an hada ta da auren da ba ta so, ko ta sha guba ko ta kashe mijin.
Ko ta sha guba. Gaskiya ne.
Saboda haka lokaci ya yi a ringa kallon sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da rayuwar manzan Allah yadda yake tafiya da harkar al'ummansa a kwakwai da shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Ba wai auren ba, ana ƙarƙashin auren ma wata mace ta zo ta tare manzan Allah da asuba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam fito shegin mace a tsaye a ƙofar hanyarsa zuwa masallaci.
Na'am.
Manzan Allah ya ce lafiya? Ya ce babu ni babu Sabit bin Kais, a raba mu da ni da shi ba zan sake kwana ka ci ba ɗaya ba.
Malam da asuba.
Asuba, ruwayan Abu Dauda.
Na'am.
Shi ne manzan Allah ce me ya faru? Ya ce ba na tuhumansa addininsa ko nagartansa ba, amma ni ba na son sa ne. An yi auren fa ba wai za a yi ba na an yi. Shi manzan Allah ya ce da ita za ki yi amma masa gonansa da ya baki sadaki? Ta ce eh. Aka raba auren.
Allah.
Ana ƙarƙashin auren kenan, ba wai za a yi ba. Ta yarinya take cewa ta gan saurayin wani abu take ji fargaba. To ki je ki gaya iyayenki da mutane masu mutunci a dakatar da wancan auren, sha neman wanda ki so tun da kin wasafa shi ina da addini, ba wani mutum dan iska ba wanda ya tara baba mai shan ƙwaya mai bakin tabaro kike so, to wannan ne ba zan goyi bayan ki ba.
Na'am.
Wanda yara yanzu ba sa neman shi da wanda ya iya tafiya na iskanci, ya bar wani wannan wani gashi ya share na ya share na yana shan ƙwaya yana wasa, shi aka fi so.
Eh, ya yana da shisha.
Manzan Allah ce fasfar bi za ci ji inda mai addini ne to muna tare da ke. Allah ya zabo maki mafi alheri. Kake yadda shangin manya shar don karki zo ki halaka da rayuwanki ko a halaka da mijinki. Allah ya kare mu baki da.
Allah ya saka wa malam da alkhairi. Mai tambaya ta gaba akarmakallah ya rubuto yana cewa assalamu alaikum malam, mutumin da ya shiga cikin ihrami shin zai iya taje gashin kansa? Saƙo daga Abdullahi Jibrin.
Ba karanta masa ba, saboda shi sa'asan gashi ma haka fuci-fuci haka yana daga cikin ibada. Shi dai za a yi wanka ne yayin da jikinka ya Dauda, in kana ifradi ko kana kira ne to ba laifi a yi wanka wanke kai.
Na'am.
Amma kawai ba cika ado, tage kai ado ne.
Na'am.
Cikin hiram ba wanda ya sa ka tage kai ka yi ado, ba wanda ya sa ka wannan.
Na'am.
Amma kuma ka kuskura ka tage duk gashi ya zuba ba za a ce ba da fidiya ba, tunda ba aski ka yi ba.
To, ba aski ba ne. Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta gaba ta fito daga Tasi'u Ibrahim Ladan yana cewa assalamu alaikum malam. Idan malami yana da hali mara kyau, shin ya halatta a nemi ilimin addini a wajensa?
Inda akwai wanda ya fi shi sha jiya neman ilimi a wanda ya fi shi hali da ilimi a jiya nema. Amma an rasa to a ji a yi karatu kara doki halinsa. Amma dai an so akwai wani wanda ya fi shi, wanda ya fi shi hali da tarbiyya, to a je a nemo a ilimi wancan.
Na'am.
Shi sa manzala sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam.
shi sa sahabbansa sun fi son manzala fiye da kansu.
Gaskiya ne.
Saboda manzala sallallahu alaihi wasallam irin halayen da yake koya masu, in ya ce su aiki alheri shi zai riga su kafin su yi, kuma ya tosaya masu, ya biya masu bashi.
Sallallahu
Ƙarshen rayuwar manzala sallallahu alaihi wasallam duk sahabin da ya mutu a birnin Madina, in dai ya mutu ana bin shi bashi, manzala shi ya biya masa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya san shi ko bai san shi ba, ya doki masu nauyi.
Allahu akbar. Bil mu'minina ra'ufur rahim.
Bil mu'mina ra'ufur rahim. Duk manzala haka yake halaye na gari.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ku yanga wanda ba kowa ba, ko ya san da Larabawa suke kyashi bakan mace.
Na'am.
Har yanzu kana tsakiyar Larabawa na 'yan kawai suna ganin duk baki mutum kamar bawa ne. Har ila yau shi wanda suka waye.
Allahu akbar.
Har ila yau yana cikin ginin bararabe a waisu da an ganka baki a ci uskuta ya apt wanda ba su waye ba.
Subhanallah.
To duka sai ka gan kuyanga ta zo tana da wasu abubuwan da ke damunta, Ta gyara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ije ta abin da take so, shi manzo Allah ya sa a yi mata.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shugaban talikai ne wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bashi wannan rahama. Koyarwa wanda ya ma sahabai sake duniya ya cika da ajini da rahama da tosai da son juna da abin da ake yi.
Gaskiya ne.
Saboda ƙaramin hatsari ba ne mutanen da ba su wani ajini shi zagin sahabai. 'Yan shi'a, Allah ya raba mu da sharinsu.
Amin.
Sukan doki laifi su mayar da shi shiga wuta da kafirci. Ba nassin ayan ƙwaya ɗaya ko hadisi sahihi cewa dan aljanna ya zama masu mai zama mala'ika Jibrilu kafin shiga aljanna. Ba haka Allah ya ce ba. Shi Allah ya ce man ya amal miskara zarrati khaira yara.
Khairan yara.
Tashin kiyama aka auna aikinka, sha ka samu alherinka 100, sha ka samu miyagun aikinka 199, to she a sa ka aljanna don an samu sakulat mawazinuhu.
Amma man thaqulat mawazinuhu.
Aikin na ɗarin ɗayan yarin yayi 99, sha manta 99 a saka aljanna saboda rahama Allah.
Na'am. Saboda rahamar Allah.
Aikin ai Allah ne fada.
Allah.
Fama man sakulat mawazinuhu fa huwa fi ishati radiya.
Allahu akbar.
Ma'ana ba rayuwa a rayuwan wajen da zai rayuwa ma Allah ya yarda da wajen da zai rayuwa.
Allah.
Ya yarda ba shi ba, ai shi an yarda an gama. Fi ishati radiya, wajen da zai rayuwa ma Allah ya yarda da shi.
Allah.
Domin aikin ka mugunta ne 99, aikin alheri 90 ɗari. Saboda sakulat wancan yarin ya shi ko da idon fara ne, tun da wannan yarin ya sha manta da bakin aikin a sa ka aljanna. Sakulat mawazinuhu.
Allahu akbar.
Ba ce kawai mutum ya tafi lahira ba shi da aikin yi ba, bai saba ma Allah ba, ba haka ka bara ba. To amma dan shi'a in kana shi san kana gansu, shi ce sahabi ya yi zina, sahabi ya sata, sahabi ya yi kaza.
Kullu ibn Adam khata.
Amma lalla shi da yake faɗa babansa kwarto na nan a nan garin, kwarto ne a kawai su.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma ya zo ya bar wannan abin da babansa yake, lalla babansa wani juju ne, amma ya zubar da laifin babansa da uwan nasa.
Ya zo yana taɓa manyan bayin Allah.
Ina zanga-zanga cici, ina ce Abubakar dan wuta ne.
A'udhu billahi.
Abubakar alherinsa ya rinjayi sharinsa, saboda na Allah ya ce Abubakar yana cikin mutanen da suka je bai'at Ridwan, wanda Allah yake ce da su ya yarda da su.
Sharrin. Laqad radiyallahu anil mu'minin.
Laqad radiyallahu an menene anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara fa'alima ma fi sudur.
Anil mu'minin. Iz yubayi'unaka tahta ash-shajara. Ma
Ya san me zukatansu. Sanin Allah daban ne. Ilmi kafin a halce ka da ilmi kafin ka mutu Allah ya sani, don haka ya yafi masu.
Allah.
Dan shi ya ce wannan ayan ƙarya ne, Allah ba shi da ilimi.
A'udhu billahi.
Bayan ya mutuwansa sahabai sun ci amana yan wuta ne. Wannan ayan da Allah ya ce fa'alima ma fi qulubihim.
A'udhu billahi.
Me ake yi da dan shiya? Me ake yi da zanga-zanga? Me ake yi da waɗannan mutanen? Me ake da wannan kazami mutanen? Amma abun bakin ciki wasu 'yan boko har yanzu ana wannan zanga-zanga da wannan iskanci, amma da shi addini. Addini ci mutunci wanda ya mutu, addini zagin sahabai manzo Allah.
Ba zai yiwu ba.
Allah ya fi mana. Saboda haka malami shi ne abun kuduwa. Sahabai manzo Allah su ne suka gan shugaban talikai.
Na'am.
Shi saka ke duniya ya cika da anuru. Shi sa arnan yamma da arnan gabas da arnan kudu da arnan arewa sun kasa taba jini.
Arewa. Allahu akbar.
Za su yi wahala na banza a jinin Allah ina nan har duniya tashi.
Na'am.
Ci gaba. Na
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba yana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ƙara wa malam lafiya. Allah ya ƙara wa malam nisan kwana. Allah ya albarkaci zuriyar malam. Yake cewa malam, ya halatta idan mace ta ga saurayi mutumin kirki ta ce da shi tana son sa?
ba laifi ba ne dangi ko itan da tana da nusuwa ta tura mutane kirkin da ya ga mutum mace mace na da jini zai iya cewa haɗa aure, ba laifi. An samu irin waɗannan sahabai suka gaya mutum kirki cewa ga suna da 'ya'yansu ko wani zai aura.
Ba na ba wulakanci ba ne inda Bahaushe ke gan wulakanci ne. Ce yaushe ne mace za ta ce ko yaushe ne uba zai ce nemo wanda zai aure 'ya'yansa. Saboda na tsoron ficina kar daga nan gaba shi mijin zai zagi cewa ba ni nake so ba, saboda mun iya ka kufur bi nema.
Mm.
Mutum zai zo ya neme ka yana gan da addinin ka, Kur'anin ka, da hadisin ka, da gidanka, yan tarbiyan gidanka, ya ce to na da yarinyan baka to kuyi fara da yarinya ce eh ba ni na nema ba, ba ni aka yi.
Mm.
Wannan kufur bi ni'ima.
Haka yana faruwa.
Eh, to amma sahabai an samu sahabai da yawa kuma ba ce haram ba mace an yi ma wurin da mahal shahid mace ta tashi ta je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka tsaye ta ce manzo Allah aure nake so ka aure ni.
Sallallahu. Allahu Akbar.
Inda haram ne manzo Allah ya ce to ba za a yi ba, kar mace ta yi wannan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shine mahal shahid.
Mm.
Manzo Allah bai inkari abin da ta faɗa ba.
Gaskiya ne.
Manzo Allah bai ci abin da kika yi ba daidai ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
To saboda haka mahallin nisa kenan. Tun da manzo Allah bai aure ta ba, shi sallallahu alaihi wasallam shi hadda ita da wani sahabi shi suka aure. Saboda laifi ba ne, ba tare da mace kuma ta fici wanda take son sa ba.
Na'am. Mm.
Wayansu in sun so mutum kuma shi in ba hankali ba sai a fici namijin har a zo a yi abun ba daidai ba. Wannan shine haram.
Gaskiya ne.
A tsaya kan zance auren.
Mm.
Amma haduwan da ba daura auren ba shine zai gyawa bala'i wanda Allah baya son sa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba yake cewa Malam, menene hukuncin komawa barci bayan sallar asuba? Daga Maryam Abdullahi.
Ba haram ba ne. Mutanen da suke cewa haram ba su da wani dalili. Abin da ake so samu ko neman arziki, Allah ya samu albarka ciki. Duk wanda yake neman arziki ya yi sakamako da safe to zai samu arziki a kai. Amma ce wai mutum ya yi bacci da safe bayan asuba ko bayan la'asar haram ne, wannan bai tabbata ba, ba sai ba ne. Bal manyan mutane ma da bayan sallar la'asar ke bacci da bayan sallar asuba sun gama. Amma a yanan ana so mutum ambaton Allah har fitowa alfajir, ya har to fitowa rana, ya raka biyu ba laifi ba ne.
Na'am. Rana. Na'am.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba yana cewa Malam, ina da dukiyata a ajiye ta kai nisabin zakka amma ba a juya ta, kuma ga shekara ta taho. Shin ita ma za a fitar mata da zakka? Daga Ibrahim Shehu.
Malam Ibrahim, Allah ba ruwansa a juye zaka ko ba a juye zaka, ma dama ya kai nisabi shi an fitar da zaka. Balma barawon ya yi sata dukiya, barawo dan fashi ya sata dukiya ya kai shekara nan sa shi ya fito da zaka.
Na'am. Duk da ta sata ce.
Eh, saboda lokacin dukiyan yake cewa fito mun zaka.
Na'am.
Kuma ya fito da zaka mashi da lada. In bai fito da zaka laifi biyu ne.
Na'am.
Laifi Allah zai kama shi ya sata.
Mm.
Allah zai kama shi. Na biyu zai kama shi ya tara dukiya mutane aji ba da zaka ba.
Ya ajiye ta.
Wannan shine haƙƙi. Kuɗin ya kai zaka lokaci yayi, haƙƙi biyu ne, haƙƙin dukiyan kansa da haƙƙin mallaka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kagin barawo shi ba shi da haƙƙin mallaka.
Ba shi da shi.
To amma zai zama wakilin mai bayar.
Mai dukiya.
Shi sadan fashin ya sata dukiya ina sallah, za a kama shi a ranar tashin kiyama a masa hukunci satan.
Na'am. Na'am.
Na biyu in bai ba da zaka ba za a sa dobir ne.
Dobul.
Eh, ya sata hukuncinsa da bai ki ba da zakan hukum, amma kuma ya ba da zakan babu lada.
Mm. Ba lada.
Eh, shi dai bayar umarni Allah yi.
To malam, Allah zai ba mai dukiyar lada?
In ya fito da zakan ba saboda wancan baron ba nasa ba ne.
Eh. Na'am.
Eh, wannan ladan dama zai koma mai shi ne. Saboda ka dukiyan ya kai zaka ko na marayu ne, dole shi ya fito da zaka, ko na maka ko mahaukaci ne ko yaro ne.
Mm.
In kuɗi ba shi da hankali ya kuɗin sa ya kai zaka, shi an fito masa shine rajin kauli.
Mahaukaci ba shi da hankali. Na'am. To.
Yara ne aka bar masu dukiya, in dai ba a ba su ba, ba juye shi ba, za a ringa fito da zakka na ciki.
Na'am.
Wannan shine rajin kauli.
Allah ya.
Barantana kana da lafiyan ka kalau ka aje kuɗi baka, arzikin shi yasa baka taba ba.
Na'am.
Wani yanzu yana tafiya cikin rana mai jiri me ke ji saboda abin da zai ci.
Gaskiya ne.
Kai ka tara kuɗi shekara guda baka taba ba, ka juye shi ko kar ka juye shi na rona wadata ne ke damu ka.
Akwai wadata.
A nan garin nan a ce mutum na naira 200 kafin a waye gari bai yi jana'izarsa ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne malam, 500 ma.
Na'am.
Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Mai tambaya ta gaba yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Dan Allah malam, ina so a yi mini bayanin guraren da kuma lokutan da ake karɓar addu'a. Daga Yusra Ibrahim.
Wuraren addu'a suna da yawa, amma mafi yawa kuma suna Makka ne.
Na'am.
Akwai wuraren addu'a Safa Marwa lokacin da ake umra ko ana hajji.
Na'am.
Akwai wuraren addu'a musamman ranar Arafa.
Na'am.
Mahalli ne wanda shine kat wajen addu'a. Akwai wuraren addu'a tsakanin kofan harami da wajen da ake shan mama.
Na'am.
Wannan wurin Murtazam, wannan wuri ne wanda ana sa rai za a karɓa addu'a.
Multazam. Na'am.
To amma zamani kullum komai talaucinka akwai da komai baccinka ana ware sursin dare. Yanzu daga ƙarfe 3 ko ƙarfe 2:30 zuwa har keto alfajiri, wannan lokacin karɓa addu'a ne.
Na'am.
Shi wanda ya ce haram.
Na'am.
To wannan shi Allah ba zai sauran shi ba. Kuma da mutum ya azumi yayin buɗe baki da yayin da an kira sallah ana addu'a, waɗannan lokacin karɓa addu'a ne.
Na'am.
Na'am.
Akarmakallahu, da kai maganar guraren da ake karɓar addu'a a ƙasa mai tsarki. To akwai wasu guraren da nakan ji malamai sukan faɗa kamar gaban, kamar jikin indararen Ka'aba.
An darar baya ciki.
Wasu kuma sukan yi addu'a a kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ba samu ba. Shi wajen ziyarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an cika yi salati ne.
Ai salati, ai sallama.
Ai salama da ta Bakar da Umar.
Allahu Allahu akbar.
Umarni da aka ba mu kenan. Su Imam Malik da suka rayu a wurin sun yi bayani ziyarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi manzo Allah ba abin da ya zo ya yaki shi, shi hada Allah da wani.
Na'am.
Ya ce ni bawan Allah ne, Allah ya fifita ni fiye da kowa. Saboda ka ba shi ake addu'an ba.
Na'am.
Ya koya ma yadda zaka bauta ma Allah ne. Ba wanda wasu mutane suna na su mace suna na mutum ne bai san farkonsa bai san karshensa ba. Shi ce shi a roke shi ko a ringa kira sunansa. Na ji wani mawakaci an nuna a cikin intanet ya ce da ba da an za ce ni na faɗa ba. Akwai wani babban wali ana tafiya ruwa, an ce shi walin ya ce nan ga kira Allah ma almajirin sai ringa kira sunansa.
Sunansa.
Da almajirin ya yi karɓa ne kira Allah shi ya nise.
A'udhu billahi.
Wannan su ne waɗannan masu suman wanda bai san me yake kagan baki tun bai san abin da yake ya samu kunzumin jahilai raina hankalinsu. Musulmin kirki zai faɗa wannan kalma?
Ina. A saki Allah a kama wani.
Kafiri, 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 kafiri da suka ki manzan Allah lokacin Qurayshawa, arna da suka yaki manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sun shiga teku.
Wa idza rakibu fil fulki
In iska ya kada, in sun kira Lata wal Uzza, Allah bai saurayen su ba.
da'u Allah mukhlisina lahu
In suka kira Allah sha Allah ya fito da su. Arna dan wanka musulmi ka ce ya kira Allah ya nisi saboda bai kira sunan wali ba.
Subhana.
Wannan bakake waɗannan masu girman kan tsiya da jahilai su ne za su nuna al'umma wai sun san Allah. Ka san me Allah ma?
An yi nesa da gaskiya.
Eh, an yi waɗannan tarkacen su ne wai za su tarbiyyanta da al'umma. Ka gan shi baki na neman girma da wani summa da baya baki a baya da iskanci, ya ce wannan shi na jini su yau da rage jahilai.
Subhanallah. Subhanallah.
A ce ka faɗa ka buɗe baki mutum ya kira Allah ce ko ya nisa da shi saboda bai kira waliyinsa ba. Da zaka ce ka gaya wa Allah wannan magana, baka jin kunya Allah, baka jin kunya kai musulmi ka faɗa wannan kalma. Wace ilimi zaka nuna ma mutane nan? Mutum kira Allah ka ce Allah ya nisa da shi saboda bai kira, saboda mahalli ne, wai mahalli ne wajen tekun nan in ka yi ba za ka kira Allah wurin ba. Ar ne fa yake cikin tekun, ba musulmi ba, ar ne.
Da'u Allah mukhlisina lahu din.
E da ayan Qur'ani fa ar ne ne tekun da kake cewa wuri ne ba shan kira ba, shan kira wali nan wurin arnan kafirai mun da suka yake manzo Allah suka kira Allah, Allah ya karɓa.
Ya tsirar da su.
Saboda kai jahili ne baki. Ku zo kuna jagwalgwala aji ne kuna wahar da bayan Allah bota maku. Kai waye ne za kira ka? An ki kiran ka. Summan banza ba za kiran ka ba. Allah za kira.
Allahu
Ba kai ba, ba za kira ka ba. Tarkace.
akramakallah. Akramakallah.
Allah ya kiyaye.
Malam, kuma sai nake gani kamar akwai rashin ladabi ga Allah cikin irin waɗannan cikin irin waɗannan maganganun.
Eh, na ruwansu ne, sun sani son girma ne. Ba daɗi. Na'am.
Allah ka shiryar da mu. Mai tambaya ta gaba yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, menene hukuncin mai barin sallah da gangan? Daga Shahida Al-Mustafa.
In kafiri ne. Ina goyi bayan Imam Maliki nan, Imam Ahmad nan wurin. Bainana wa baina kufur wa shirka tariku sala.
Gangan fa. Ba wai yana kungu ya bari ne amdan. To me ajininsa? Me kuma zai fada?
Bai ƙudirce haramcinta ba fa.
A'a, to saya ko ba sallah ko yana sallah, shi ya kudirta cewa sallah ba wajibi ba ne. Shi ya kudirta ina sallah, shi ya kudirta zuciyarsa. Me sunansa?
Gaskiya ne.
A tambaya nake. Ka ce shi a'a, tambaya ka yi.
Akarmakallah. Eh.
Mutum da yake sallah mun amma ya kudurta cewa na sallah man ba komai ba ne.
Na'am.
Ina yi.
Ba ta da amfani.
To me sunansa?
Kafiri ne.
Aka fara. To bayan tana baya yi. Wai philosopher ke yi. Yasa da aka tambayi Imam Ahmad wai mutum ba zai kafirta ba she kudurta cewa sallan ba wajibi.
Na'am.
Ya ce a sai yana yi ma ya kudurta ba wajibi, me amfanin sa?
Gaskiya ba ta da amfani.
Ina yin sallah amma ya kudurce sallan ba komai ba ne.
Ya zama nifaƙa.
Eh, ba ni fa ka ba me ya bashi sallan ma.
Gaskiya.
Saboda haka daina sallah shine rashin kudurtawa ma. Kaddara mutum na sallah mai kudurta sallan ba komai ba ne. Baranta ya bar shi amdan ba ruwansa. Ba shi kudurta ba. Na'am.
Allah ya saka wa malam da alkhairi. Mai tambaya ta gaba yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, na manta ban yi sallar magariba ba sai bayan sati ɗaya sannan na tuna. Shin yaya zan yi? Daga Hafsa Bashir Kawu.
Nana Hafsa, rama sallah za a yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mutane biyu za su rama sallah. Shine wanda bacci ya doke shi da wanda kuma ya manta. Ya tuna to wannan lokacin sallan sa ne shi ya maimaita ya yi sallah. Sar ku ko shekara 5 ka tuna ka san lokaci ka rama sallan da lokacin da ka tuna.
Na'am.
Nan lokacin za ka yi sallan, lokacin ba za ka yi jinkiri ba. Tashi ta rama sallan magribin nan.
Ita kaɗai za a rama, babu zancen sallolin baya.
Eh, za a rama. Ba zance a'a ba zai ba. Ba zai rama duka ba, shi zai yi kawai wannan sallan za a rama. Na'am.
To akarmakallah, da a ce bata tuna ba sai kamar kwana ɗaya, misali ta yi magariba bata tuna ba sai kashe gari.
Eh, duk da haka magrib zai rama.
Magariba kaɗai.
Tarcibi ikan zama wajibi na akwai lokaci.
Na'am. Na'am.
Mutum da ya sallah bai sallah azhar ba, shi lasar ya wuce, shi magrib ya zo.
Na'am.
To malamin mafi rinjaye kauli sun ce ya tashi rama azahar ne, tun da in ya zo ana sallah magrib biyo yi sallah magrib.
Na'am. Na'am.
Tun da azahar da magrib sun riga sun wuce, azahar da lasar sun wuce, ba zai bar magrib ya wuce ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na fata ka gane.
Na fahimta.
To saboda haka in dai lokacin sa ya wuce an tashi su za rama.
Na'am.
Amma lokacin bai wuce ba to an tashi yayin tartibi.
Na'am.
Ya zo ne bai sallah azahar ba, shi lokacin da ya yi lasar shi ya tuna ci bai azahar ba, to tartibi zai zama wajibi.
Na'am.
Shi sallah lasar azahar shi mai yi lasar.
Na'am.
Wannan shine wajibi.
Na'am.
Duk sabanin malamai. To saboda mutum da sallah riga ya wuce kwana ɗaya ya ci shi kadai zai rama, duk waɗanda ya yi su akan lokaci don zai sake rama su.
Gaskiya ne.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Lambobin dai da za a turo mana waya su ne 08061338535. Zan ƙara maimaitawa 08061338535. Kuma masu WhatsApp za su yi aikowa ta WhatsApp, sai dai waɗanda ba su da WhatsApp to su ne za su yi message, ko kuma a turo mana ta adireshinmu na email abubilal34@yahoo.com. Allah ya sa mu dace. A akarmakallahu, tambaya ta gaba tana cewa, malam na manta, tambaya ta gaba tana cewa akarmakallahu, to wannan tambayar ba ta fita ba yadda ya kamata. Wannan take cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, na sami saɓani da mahaifiyata har ta ce min da haihuwa ta gwara ɓarina. Nayi na yi in ba ta haƙuri amma ta ƙi haƙura. Daga Salama Idris.
Salama, za ki ci gaba da ba ta hankurin ka bakanta mata ne. Don haka dole shi ka saya ka kin saya shi ki ba ta hankuri. Wannan shine daidai. Ko me ta faɗa ku shine sa ta gama ta faɗa wannan, ta yi nadama abubuwan da ka mata.
Sauraka yi kokara ba ta hankuri, wannan shi na alhera gare ki. Na'am.
To masu kallonmu da sauraronmu, a nan muka kawo ƙarshen wannan zama namu na shirin Mumbarin Musulunci halka ta tara tare da babban malaminmu a Sheikh Abdulwahab Abdallah, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa malam da alkhairi a bisa wannan gudunmawa da yake bawa addinin Musulunci. Allah ya albarkaci zurriyarsa, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ayo masu sauraro sallama.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا